بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
In an biyo to sai a yi sauri da Allah, ɗan tafiya mai sauri don ka wurin nan Allah ya hasala da wani ka shigo ga maciya. To yanzu za mu ba ku dama ku yi tambayoyi kafin mu kuma mu rufe insha Allah. Muna tsammani, ban tabbata ba, in aiki bai mana yawa ba, bayan isha'i yau lissa bayan isha'i za mu je Arafat mu yi muku aiki. So yana yiwuwa ba za mu samu ba sai dai Arafat insha Allah. Me tambayoyi? Assalamu alaikum. Bismillah. Idan ka yi jiwa, ka yi aski, Allah ya maka albarka, an baka dama ka tuɓe tuwahinka. Ai, da dai baka yi gaggawa ba da ya hima. Da ana ku saurari tambayar nan, tana da muhimmanci. Ranar 10 ga wata, ran Juma'a kenan ko? Ranar abinda a idi gare mu mu jiwa jamra, wadda Bahaushe ke ce ma jiwa shedan, babbar jamra, Jamratul Aqaba. In ka ce ka yi jiwa ran nan, tsakuwa bakwai ko ce bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar. Abinda ake so ka bugi ginan nan ko dutsen kai fada cikin kwaragar ganan kwararar, jiwa ta yi. To ana son kafin ka tuɓe tuwahin ga ka samu wani abu kuma ka yi, ko da gama jiwa ka yi hadaya. Nawa kenan?
Biyu.
Biyu. Ko da gama jiwa ka yi aski. Nawa kenan? Biyu. Ko da gama jiwa ka yi ɗawaful ifada. Nawa kenan? Biyu. To an baka dama ka tuɓe tuwahin ga. Amma akwai wasu malamai da suka samu wata matsala na tsintuwar wani hadisi. Wannan hadisi ya ce in dai baka te kai dawaful ifada ba, hadisin Jabir kenan bin Abdullah rahimahullah, in baka yi dawaful ifada ba da sa'ayi, in akwai sa'ayi a kanka, kace zaman ka za ka yi Mina sai ka gama jihar jamrori sannan ka tai Mina, to ka ci gaba da rayuwa cikin harami. Wannan hadisi gaskiya ne, amma an dakatar da shi daga baya. Lokacin da manzon Allah ya zai aiki haji sai ya zauna. In ka samu wani littafi da ake ce masa If'al Wala Haraj, masu ila an shay'in quddima aw ukhira illa qala if'al wala haraj. A ranar nan duk tambayar da an kai mai sai annabi da ya san mutuwa zai yi bayan wata 2, duk tambayar da an kai mai sai ya ce te kai ba komai, te kai ba komai, te kai ba komai, te kai ba komai. Ga wanda aka yi farko sannan a yi wanga daga baya, sai an kai na baya an ka mai sai farko sai ya ce ba komai. Wanga sai an yi kaza a yi kaza, amma ni kaza ka yi kaza, sai ya ce ba komai. Don haka yasa malamai suka ce hadisin nan ba ƙona, kuma tun bai yi yawa cikin littafai ba, malaman duniya sun dakatar da shi saboda hadisin gashi an na ƙarshe da gare manzan Allah ya bar duniya. Sai wace tambaya? Niyya ai mutum bai yi daga Makka ba, ya yi ta bisa hanya kamar nan kenan, daga baya sai ya fidiya saboda ya saba ma muhallin niyya. Niyya tana can miƙati. Ina miƙati? Shine garin Makka kafin a shigo Mina. Sai me? Allah ku dinga yi da sauri na.
Malam, ya kasance mutum wurin wankan shi ya tura gajeren wando, mai a matsayin nashi
Wurin wanka ya ya taho da gajeren wando, ya yi laifi, ya yi laifi, ya yi laifi.
Ya zo da gajeren
Sai dai yana yiwa da ya ce wanka yana da gajeren wando, to da ya gama wanka a ya hidda gajeren wando Ya taho hannun da shi, to fidiya, fidiya ya yi eh
Ya zo hannun da shi. Kasance bisa ga bai san da wannan.
Ko bai sani ba, fidiya ta hau kai ne. Ya za a yi bai sani ba? Wai sai me na Bayan ya yi wanka an kai mi? Ya yi wanka, ku haɗi ku da aku samu wanda ya ji shi. Ya yi wanka, ya yi wanka, ya sa wando, ya ɗaura harami, wando na can ciki. Ya ɗebe wando ya sa harami. Su waɗanga tuwahi ba su da wani amfani sai lokacin da an kai niyya. Don haka in ka ɗaura su, kamar ni jiya sai da na ɗaura su an ka ɗebe min ƙumba. Don me? Don ba su zama tuwahi ba, da su da na Najeriya duk ɗai. Amma in ka yi niyya to sun hau darajar su. An gane abin ko? Saboda ka in ka tafi ka ɗaura wando, ko da suna nan ga jikinka, in ba a kai ga wurin niyya ba ka shiga mota kai niyya, babu komai. Amma in ka ɗebe wandon daga baya sannan ka yi niyya, shikenan. Ko me kake so ka tambaya? Alaikum salam.
Wanda ya mantuwa ya ciri gashin kai yanzu ko gashin hanci.
Wanda ya mantuwa ya ciri gashin kai ko na geme ko na hamata ko na mara, kare ɗaya biyu an yahe mai. Sai me? In mutum ya me? Ya je hijama ran sallah kenan ta farko, eh? A ku tsaya ku ji, jamra fa uku na. Wadda a ta farko wadda mun ka fara kai gare ta mun hito daga Muzdalifa, ba ita ta ba. Ta biyu ba ita ta ba. Sai ta uku, babbar jamra kenan. Ita ta za a jiwa kuma ita kadai don idi na muka yi. In ba kuma ta ba malamai muka ta idi abin na raka farko ai kabara bakwai muka yi ko? To ai su suna can bakwai, muka muna jiwa nan bakwai. Don haka in ka gama wannan jiwan ka yi addu'a, addu'a kana da ƙarfi kuma wurin ƙwarai. Ba ka ɗebe waɗannan tuwaye sai ka yi wani abu, ko dai aski ko hadaya, sannan ka ɗebe su. Amma daga jiwa ka ɗebe su, ka yi laifi. Eh? Wurin jiwa babu nafila, babu sallah, jiwa kawai. Na'am. Alaikum salam.
Akarmakallahu, ni ba tsoho bane kuma lahiya ta lau. Shin ina iya in dare ya raba tsakiya in ta yin jiwa ta ta farko?
In ka yi ba, kana iyawa idan kana tare da tsohi ko kana tare da wasu mata masu rauni, lalura su ta kakai, to yana yiwa in sun yi jiwa kai jiwa don lalura su ta kawo ka. Amma in ba haka ba, bai halatta, bai halatta, bai halatta. Khilafu sunna. Na'am. Eh?
Wanda cikin harami ya ce ya ce majina ya haɓa malam.
Tana cikin harami ya kaka majina ya zubar ƙasa, babu komi. Ya yi haka babu komi, sai ya soke kai ne ƙasa, in ya jini ya tsaya ya taya ce lahiya ce lau. Sai me? Alaikum salam.
Ka yi wanka ka ɗauro harami.
Eh.
To sai ka zo.
Har dai da ya ɗaura haramin bai bakkan wani ne waje ba. Me kace?
Sai ya sa riga.
Eh.
Ya ce zai nafila, to sai aka tunatar da shi sai cire rigar.
A can Makka sai ya niyya kawai jaddada ta, babu komai tunda bai ƙetare miƙati ba. Sai me?
Wanda ya niyya bai ba mata da Wanda ya niyya.
Na? Eh.
Sai ya zanto can bai ba mata da labbaik Allahumma hajji, amma dai ya yi niyya.
Niyyar shi ba ta yi ba.
Mala ana ɗaura harami bisa.
Sai ya sake niyya, dole ya gwama ya ta da labbaik Allahumma hajja, lazim lazim. In bai hada su ba niyyar ba ta kammala ba.
Ana ɗaura kwaki sama harami.
Na?
Ana ɗaura kwaki sama harami.
Ga nawa bisa harami, duk mai aya ya hana ni. Sai me? Na? Mutum na iya zama na har ya gama jiwa, sannan ya tawaful ifada da sa'ayi bayan an gama jiwa kwana biyu uku yayi. Na'am. Eh? Wurin jiwa mai faru? Yana tambaya shin wai wurin jiwa ko ina aka addu'a? A'a. Jamratul Aqaba ran Juma'a in an jihe ta an kai mata addu'a ba a komai sai baɗi in hajji ya dawo. Amma in muka tai rana ta 11 kenan ko mun ka je hijamra ta ƙaramar gada ba mu jefa ba, mun ka je ta za mu yi addu'a, ta tsakiya za mu yi addu'a, ta ƙarshe ba za mu koma ba. Sai waye? Ka ce me?
Agogo ana ɗaura agogo.
Agogo ana ɗaura agogo mana. Ba ga littafai na an ba ku ba jidda. In kuma ka ga agogon ya nema ƙaiƙai ɗebe ba ka ɗaura agogo ka rataye tasbaha wasaka. Sai me? Na me jiwa? Wurin jiwa ka yi da hagu ba komai, tun da lalura ce ba ka iya yi da dama har ta kai, sai ka yi da hagu, alhamdulillah. Na'am. Zobe a cire shi domin ba a samu ingantacciyar ruwaya a kai ba, amma dai malaman da suka ba ku littattafai a Jidda, Saudiya, sun ce da zobe da agogo da kwagiri da bel sun ce ba komai. Saboda ka in kasa babu wani hukunci, amma dai a cire shi malamai sun ce shi ya fi, saboda yana kewayayye na asal asal. Na'am. Na'am. Bayan na yi wanka, na yi me? Na shigo ɗaki.
Bayan ka shigo ɗakin ka, ka ɗaura harami.
Eh.
Sai ka yi niyya, bayan ka yi niyya ka ce labbaika Allahumma hajja.
Ba komai.
Dole ne sai ka shiga cikin mota za ka yi niyya ko?
Ba dole da kyau. Yana tambaya wai niyyar nan sai cikin mota? La laisa. Mutum na niyya cikin ɗaki, yana niyya toilet, yana niyya bisa hanya, amma in ya shiga mota ya niyya ya yi daidai da sunna. Halas. Na'am. Alaikum salam. Saura mitutuka kaɗan tiyata. Na'am. Na? Ɗaya ɗaya in ji mana. Ana kulle harami mana, in ka kulle shi baya ɗunke shi ka yi. Ɗunki an ka hana, ka ɗunke kenan? Da Allah kada ku wahal da kanku irin wa'annan 'yan ƙananan abubuwa da Allah. To hini malamai sun kyamata don yana iya buɗewa ya hude jikin wani. Ba wai don haramun na an sa shi ba, a'a, amma yana iya buɗewa ya cuta ma wani baka sani ba. Eh.
Kamar wanda bayan wani ya gama wanka.
Bayan wani ya yi wanka.
Yana ya mace bai yi raka biyu.
Bai yi sallah ba, ya zo hannan, babu komi. Na'am. Eh. Wanda ku saurara ga wata magana babba. Na jiya. Ga wata magana babba, mutum na yin jihar jamra sai ya ga abin da daidai, bari shi wuce Maka shi yo ɗawaful ifada ya sa yi. Ko da ya gama ya sai ya sa yan tawaye ne ya kamo hanya, magariba ta riskai, babu komai. Wanda duk ya gaya maka sai ka yi fidiya ya gwada mana a ina. Babu fidiya. Muna ji ana ta cewa sai an yi hadaya an yi kaza, ba gaskiya ta ba. In ku gaskiya na a kawo a gwada mana ina. Don kuma ku tsaya ku ji wani abu, zamani lalura takan gitta abubuwa daban-daban. Can dore kana iya zuwa ka yi hadaya ma, don annabi da ya jiwa biyawa ya mayan kaya ya hadaya, sannan ya tafi ya yi ɗawafi, ya yi ya abin nan, ya yi aski kuma. Ka gani muna yanzu idan mutum ya ce zai yi haka nan, to dole sai ya rasa guda, don hadaya wahala gare ta. Saboda haka in kai je ka yi jiwa, ka wuce ka yi ɗawaful ifada, ka yi sa'ayi, ka yi aski, khalas. Shikenan ka zo daga baya kwana nan 2 ko 3 sai ka yi hadaya. Don haka babu laifi a kanka insha Allah. Eh, na'am. An kai ne?
Aski na aka yi da ko kai Makka bayan an gama jiwon jamra aka
Aski da ka gama jiwa jamra da kai ka sa abin da za ka yi. In nan kuka aski, in mina kuka yi, in maka ni babu ruwana, in dai ka yi dai an baka dama ka kai. Kai ka san inda za ka yi. Ko nan inda ka yi jiwa akwai masu aski ana iya maka shi da nan doka ta fara ragewa, mata kaɗai har da saura sai ka yi ɗawafu ifada da sa'ayi in kana da sa'ayi. Kuma kan kumanta masu ifradi ba su koma yin sa'ayi, masu kirani ba su koma yin sa'ayi. Mu masu tamattu'i mu za mu koma ɗawaful ifada mu koma sa'ayi, amma mai ifradi da kirani za mu yi ɗawaful ifada da shi, ba za mu yi sa'ayi da shi ba. Wancan sa'ayi na farko ya isa. Kace me? Kai ma Allah gafarta ma wa sallallahu wa sallama.
الحمد لله رب العالمين.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Bayan haka, 'yan uwa musulmi na wannan unguwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا من صدقتم الله ورسوله، أحييكم بتحية التي اختارها الله لنا، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Makka gari ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaba, kuma ya sanya mata ƙa'idodi masu yawan gaske, kuma ya girmama wannan gari a bisa dukkan garuruwa gaba ɗaya. Ya yi ajiya a wannan gari irin ajiyan da bai taɓa yi a wani gari ba gaba ɗaya. Ya zaɓe ta da zaɓen yarenta a matsayin yaren littafinsa, official language ɗinsa. Bayan wannan ya zaɓi ɗan garinta a matsayin shine cikamakin manzanninsa, kuma shine manzo na ƙarshe wanda bayansa an rufe ƙofa, babu wani manzo a bayansa. Ya zaɓi wannan gari a matsayin garin da ya ajiye ɗakinsa mafi girman ɗaki gaba ɗaya, da dukkan mai sallah gaba ɗaya rukuni ne sallarsa sai ya kalli wannan ɗaki a ko'ina yake a duniya gaba ɗaya. Da wannan ya sanya wannan gari da Allah ya masa wannan baiwa da wannan ɗaukaka, ba zai yiwu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bar garin ba tare da wasu ƙa'idoji na zama a cikin garin ba. Duk wanda zai zauna a cikin garin dole sai ya kiyaye wa Allah waɗannan ƙa'idodi sannan zauna da Allah lami lafiya. Wannan ya sanya sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, irin su Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara musu yadda, irin su bin Mas'udin, Allah ya ƙara musu yadda, da dama daga cikin sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, in sun zo sun aikata aikin hajji, bayan sun kammala sauri suke su bar garin, saboda ƙa'idodin da Allah ya sanya cikin wannan gari to ba kowa zai kiyaye ba. Wannan gari ba a zama a wannan gari don neman kuɗi, sai don a bauta wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ba a zama a wannan gari don neman wata ɗaukaka, sai don a bauta wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Waɗanda aka haife su a wannan gari a matsayin baƙaƙe, suka ji, in ka bibi tarihin kakanni da suka zo wannan gari, babu wanda ya zo wannan gari don neman wani abu face dan dai kawai ya zo ya yi sallah a wannan masallaci, ya yi ibada a wannan masallaci, ya yi aikin hajji, bayan wannan ya koma garinsu. A so da yawa wannan ne ya kawo su ɗan neman abin da za su yi guzuri don su koma garinsu. Wannan ya sanya abubuwa suka ta'azzara, wasu suka mutu a wannan gari, wasu kuma suka rasu a hanya ba su koma garuruwansu ba. Wannan ya sanya a wancan lokaci yan uwanmu baƙaƙe da suka zauna a wannan gari ya zan sun samu ɗaukaka, sun samu sanuwa, ya zan sun samu daraja, sun samu ainihin dukkan abin da ake buƙatar samu a tsakanin waɗannan farare da ke wannan gari. Ya zan magana ɗaya in baki ya yi a wancan lokaci, to a wannan lokacin akan ɗauki maganar yadda ka san tamkar ayan Ƙur'ani mai girma.
Sai baki ya yi rantsuwa a wancan lokacin sannan fari ya yi da maganarsa. Aminci da amana da aka bai wa baki a wancan lokacin ya wuce duk inda ake tsammani. Abin da ya kawo su su zo su ga mahaifar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Me ya faru? Canji ya zo, aka waye gari ya zan abubuwa sun canja, sun koma ba inda wa'yancan kakanninmu da suka zauna a wannan gari aka musu shaida kuma suka bar wannan gari da wannan shaida a jikinsu ba. Misali, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ajiye wannan ɗaki a wannan gari, ya sanya doka a cikin sojin hajji. Niyya kawai mutum ya yi na bari ya zo ya yi wani abu daban da Allah ya haramta a wannan garin, Allah ce sai ya masa azaba. In baka manta ba, cikin sojin hajji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Wannan ayar ta nanatu a bakunan malama a lokacin da suke wa alhazai bitan aikin hajji a dukkan Najeriya gaba ɗaya. Babu inda aka karanta da alhazai za su zo aikin hajji sai an karanta musu wannan ayar. A cikin aji ne, a taro ne, sai an karanta musu wannan. Wai abin da ake bukatan alhazai su zo su kiyaye a wannan garin na Makka da Madina shine su yi ƙoƙari kwanaki 40 nan da za su yi, kar sai da su saba wa Allah a wannan garin. Wai abin da ake faman gaya wasu alhazai shine in sun zo wannan gari, wannan kwanaki 40 ɗin da za su yi, in mutum ya yarda ya saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala, to wannan kwana guda ɗaya, sako guda ɗaya da ya ɗin nan, yana iya rushe aikin hajjinsa gaba ɗaya, yana iya rushe ayyukan ibadunsa gaba ɗaya, yana iya shiga cikin ni'yasu, cikin halin ina sa kaina, Allah na iya ruguje ibadunsa na shekaru gaba ɗaya saboda wannan aiki da ya yi guda ɗaya a cikin wannan gari. In ya zan mutumin da zai zo ya kwana 40 ana jan kunnensa ya yi hankali kada ya saba wa Allah sau ɗaya a wannan gari, saboda abun ba zai masa da daɗi ba tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina ga mutumin da zai zo ya zauna a cikin garin gaba ɗaya, titir a cikin haramin Makka gaba ɗaya, kuma ya kiyaye wa Makka hurumin da Allah ya ɗora masa. Dan me mutane, dan me za a zo garin nan a ci abincin garin nan, a sha ruwan garin nan, a samu aminci na wannan gari da Allah ya mata, sannan kuma bayan wannan ka kiyaye harami da Allah ya ɗora wa wannan gari, haramci da Allah ya ɗora wa wannan gari? Saboda me? A wancan lokaci in ka samu shago na Balarabe, baki ne a ciki saboda an amince da shi. A wancan lokaci in ka samu wanda za a ba da ajiya, baki ake ɗauka a baiwa ajiya saboda an amince da shi. Amma me ya faru? Yanzu za mu kara ɗaya shagunan cikin garin Makka gaba ɗaya, da ƙyar ka samu wani baki da aka bashi amanan shago. Me ya faru? Za a kara ɗaya cikin garin Makka gaba ɗaya, ba za da ƙyar ka samu wani baki da za a bashi ajiya. A'a, abin da ya faru shine abin da Allah ya faɗa a can cikin suratul Maryama. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya ba da bayanin wasu annabawansa, sashin annabawansa, da ya kammala, Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Sai istisna'i.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan ya ba da bayanin annabawa da suka wuce, irin su Annabi Zakariya, irin su Annabi Yahya, irin su Annabi Ibrahima, irin su Annabi Isma'ila, irin su Annabi Idrisa, irin su Annabi Ishaqa, Allah ya ce an gama da wa'annan, to kash, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wa tabu'u shahawat. Bayan wa'ancan kakannin namu sun wuce, wa'anda abin da ya kawo su wannan garin ibada su koma, wani ya baro Najeriya da kafa ko akan doki ko akan jaki dan ya zo nan ya yi ibada ya koma. Allah ya kaddara zamansa a Ba ya rasu, wani ya iso, guzurin komawa bai samu ba, sai da ya zauna ya yi sana'a don ya koma. Kafin ya tara abin komawa, Allah ya masa rasuwa. Wani a hanya ya koma ya rasu. Haka abubuwan su ya kasance baki ɗaya. Suka zauna a garin nan cikin aminci dan sun san abin da ya kawo su wannan garin. Ba neman kuɗi ya kawo su wannan garin ba, ba sana'a ta kawo su wannan garin ba, ba abin da ya kawo su wannan garin sai dan su bauta wa ubangijin wannan ɗaki, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai ga wasu nan sun zo a bayan da Allah. Wasu masu mayawa suka maye, adaa'u salata, suka tozarta sallah, wa taba'u shahawat, suka dinga bin sha'awoyin rayuwarsu, suka canza daga inda aka san wa'yancan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, suka zama ba su ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Aka waye gari wa'yancan sun zo ne suka zauna ɗakin Ka'aba, suka yi ibada, suka koma, suka shekara, suka yi sallah, suka yi azumi, suka yi umra, suka yi qiyamul layli. Bayan sun kammala suka yi aikin haji, bayan sun kammala suka koma. Wannan shine abin da suka yi a wannan garin, waɗannan kakanninmu baƙaƙe da suka zauna a wannan gari. Yaya aka yi yanzu ba za ka samu baƙaƙenmu suna halartar masallaci a Ka'aba yadda ya kamata ba? Yaya aka yi yanzu suna garin nan amma aikin hajji ba zai yi gare su ba? Wasu da komai nasu, da takardar komai nasu, ba mai taba su, amma za su shekara 10 a garin nan ba su yi aikin hajji ba. Magana aikin hajji ba, su je ɗakin Ka'aba su je su sallah ba za su je su yi ba. 10 a garin nan. Ya aka yi za a yi ƙiyamun laili a cikin masallacin harami, kai a garin nan baka je ba? Mutanen mu suna Najeriya, da an ce ana sallah, ana sallah a harami, suna gudu sallah, suna kallo, suna munna, suna shauki. Kana garin nan Makka ba za ka je ɗakin Ka'aba ba, ina amfanin zaman ka garin nan? Mai ka zo yi? Ba dole talauci yayi yawa ba, dole ku samu matsala ba. Makka ta samu daraja ne saboda Allah ya ajiye ɗakinsa a garin, ita da manzansa a cikin wannan garin. Amma ka zo wannan garin babu amfani, zuwa ka garin ba shi da amfani. A waye gari waɗanda suke zuwa umra daga Najeriya ko daga Nijar ko daga ina ne su zo umra su yi aikin haji, sun fi ka sanin me ke faruwa cikin ɗakin Ka'aba, sun fi ka sanin an rushe can gurin, an ba rushe can gurin ba, sun fi ka sanin duk wannan. Kana cikin garin nan, me amfanin zaman ka garin nan? In dai mutum bai yi sallah a Ka'aba ba a garin nan, me amfanin sa? Me amfanin sa? Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salat wa taba'u shahawat, suka dinga bin sauye-sauyen zukatansu, abin da zuciya ke so suka dinga yin shi kenan, magana ta kare. Ko ba cikin al'umman ba ne ake samun yawan ɗauke-ɗauke? Ko ba cikin al'umman ba ne ake samun fasadi? In aka ce fasadi, dukkan nau'in fasadi gaba ɗaya cikin al'umma fi samun sa. Duk wata ɓanna in an ce an yi a Maka, to tunanin kowa shine a cikin baƙaƙen ma aka fara aka yi sa. Ko menene kai tunanin, ko menene za a ce cikin baƙaƙen ma aka fara yin ta. Abin da kawo kenan wannan garin, abin da kawo kenan wannan garin. A ƙasar mu Najeriya muna tsoron mu saba wa Allah a can, saboda in Allah ya kama mu a can ba za mu ji daɗi ba. Ina ga a nan gurin, ina ga a Maka, ina ga a Maka. Babu abin da mutum zai aikata. Kun ga ayoyin nan da Allah ta'ala ya dinga magana akan duk abin da mutane suka aikata sai sun ga sakamako. A Maka fa aka saukar da wannan ayoyi, a Maka aka dinga saukar da wannan. A can cikin suratul Shura Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Wannan ayin yar Maka ce. Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin, duk abin da ya same ku, ta wata musiba ta same ku, to bima kasabat aydikum, dan abin da kuka aikata ne, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. In a Najeriya muna cewa abin da ya same mu da ainihin fa bima kasabat aydina, to idan mutum ya zo Makka yayi tafka tabargaza, in abu ya same shi, ya za a ce masa? Ya za a ce masa? In kai magana wasu ce an matsa mana dan mu baƙaƙe ne, an takura mana. Ko ki ku bi Allah dan ba takura muku ba. Saboda me za a bar ku? Saboda me za a bar ku? Kai da kanka ka dubi yadda ainihin yaran mu suke gararan ba a kan hanya idan an zo aikin haji. Hankali ne wannan? Hankali ne wannan? Wannan magana cewa an zo lokacin da za a zo an tare Wasu mata guda 400, wasu guda 1000, an hana su shigowa, an ce muharrami, an ce wai wai. Saboda Allah, irin yadda aka ɗauko mata 400 lokaci guda aka taho da su, ko a garin da Fir'auna ne ke shugaban ƙasa ba zai dakatar, dan Allah ba zai dakatar da su ba. Bare gunda ake maganar dokan Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka abin da ya same mu, mu muka jawo kanmu, mu muka jawo kanmu matsala. Lokacin da baƙaƙe suke da mutunci da bin dokokin Allah a cikin ƙasar nan, ba takura su ba, babu wanda ya zungure su, babu wanda ya taɓa su, babu wanda ya zage su, babu wanda ya ci musu mutunci, babu wanda ya musu komai da komai. Yanzu sai ka bayyana kanka, sai an gane kai nagartacce ne tukunna, saboda matsalar da ta jawo da wani abin jawo mana. Duk mutumin da yake jin ba zai bi Allah ba a garin nan, ya yi ƙoƙari ya fita ya koma Najeriya. Ya sauri ka fita ka koma. Wallahi Allah da gaske ke saba masa a garin nan matsala ce babu. Wallahi da gaske ke, wallahi babu wanda ya saba masa a garin nan Allah ya bar shi, kowa shi, kowa shi. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah ya ce wallahi abin da ke faruwa ɗin nan yana ma kawar da kai akan diyewa mafiya yawa. Allah baya kama al'umma da kashi 1 cikin 100 na abin da suka masa, baya kama al'umma da wannan. Shi yasa ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salati wa taba'u shahawati. In dai ba a dawo kan hanya ba, Allah ce fa sawfa yalqauna gayya. Wa'annan da sannu za su fada cikin wani rami a cikin jahannama, sunansa gayya. Wanda baya bukatan fadawa, in ya fada cikin wancan rububin tsiyar, to illa man taba, sai wanda ya tuba. Allah sarkin haƙuri. Allahu akbar. Duk abin da aka masa ya ce in an tuba magana ta riga ta kare. Illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, ya aikata aiki nagartacce, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To waɗannan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ce zai ba su aljanna, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ba za a zalunce su da komai ba, ba a ƙara musu laifi ba, kuma a rage musu ainihin aikin su na garin, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don mutumin da yake son haɗuwa da Allah lami lafiya, don mutumin da yake son a yi gamu da Allah lami lafiya, to dole a cikin rayuwarsa ya zama akwai tuba. Ni ƙoƙari. Abinda malami Ahadari, Allah ya gafarta masa, abinda malami Riyadu Salihin, Imamun Nawawi ke faɗi a farkon babun tubansa, cewa sharɗan tuban nan guda uku ko guda huɗu, duk wanda ya yi wa Allah laifi, in yana buƙatar su wanye da Allah lami lafiya, to ya gyara wa'annan. Na farko, ya bar laifin. Kana ɓannan a cikin garin nan, da ka ji ka gane abin da ke ba daidai ba ne, to ka bari. Kar ka yi maganar sai gobe ko jibi. Gobe ko jibin ba ta hannuna, ba ta hannunka, ba ta hannun kowa, tana hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ka gane laifi ne, duk abin da kai wa Allah, Allah ce zai yafe. Ka bar laifin yanzu, ka bari. Illa man taba, sai wanda ya tuba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyu, bayan ka riga ka gane laifi ne ka bari, mutum ya ji wa kansa a cikin zuciyarsa daga yanzu bai sake waiwayan laifin ba, zai sake koma kanta ba. Na uku, ya yi nadama, da na sani da ban yi ba, da na sani da ban yi ba. In laifin tsakanin mutum da Allah ne, in ya kiyaye wa Allah wa'annan guda uku, Imamun Nawawi ce insha Allah tuban ya shiga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To daman ni sharan fage ne, kuma daman nake gaya masa da ya yi haƙuri, mu muna nan wurin kwanaki masu yawa, kusan kwana 10 muna nan insha Allah kare. Bari wayannan manya manyan malaman namu su fara gabatar da abubuwa. Mu ɗalibai ne, in suna magana mukan ji cewa mun koma makaranta ne. Allah ya taimake mu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya rayuwar mu ta zama in kunne ya ji, jiki ya tsira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، فيا 'yan uwa musulmi, musamman na wannan unguwar mai albarka, Kullum Kwai, cikin birnin Makkatal Mukarrama, headquarter duniya ga baki ɗaya, da sauran 'yan uwa musulmi da muka zo daga ƙasashe daban-daban na duniya, nesa da kusa, ina gabatar mana da gaisuwar addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda aka sani, wannan tsari ne na musamman. A kowace shekara ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna tare da sauran ƙungiyoyi na Ahlus Sunna daga Afirka, tare da haɗin gwiwan jaliyat, 'yan uwa waɗanda suke zaune a wannan birni na Makkatal Mukarrama, bayan aikin haji ake bi anguwa-anguwa, ɗala'a-ɗala'a, saƙo-saƙo, don tunatar da juna hukunce-hukuncen addinin Musulunci. To, wannan birni na Makka, duk wanda ya tsaya cikin shi da sunan zai yi kira zuwa ga addinin Musulunci, ko faɗakarwa ko lurarwa ko umarni ko hani ko kwaɗaitarwa ko tsoratarwa, zai yi ne da ƙarfin gwiwa, domin ya zo headquarter kira zuwa ga addinin Allah, ya zo wurin da manufar saukar da Alkur'ani ga manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam take bayyana a fili, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi wato manufan saukar da Alkur'ani da kuma harshen Larabci, ya ce: wa kazalika anzalnahu qur'anan arabiyyan. Limaza?
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها.
Sannan?
وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه.
Na'am.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: wa kazalika auhayna ilaika qur'anan arabiyya. Kamar haka ne muka yi wahayi zuwa gare ka, ya Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, qur'anan, wani abin karantawa mai girman daraja, littafin Alqur'ani, arabiyan, wanda yake balarabe, wanda yake da harshen Larabci. Mun saukar da wannan littafi a gare ka ne, manufa, litunzira ummal qura, domin ka gargaɗi headquarter duniya, uwar garuruwa, uwar ƙasashe, ita ce Makkatal Mukarrama. Wannan birni da muke tsaye muna kira zuwa ga littafin Allah da sunnar cikamakin annabawa, shugaban manzanni, shugaban 'ya'yan Adamu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya saukar da littafin shi na Alkur'ani da harshen Larabci domin gargaɗi na farko ya kasance a wannan birni, uwar duniya ga baki ɗaya, wa man haulaha, da sauran garuruwa da ƙasashe da nahiyoyi da suke daura da ita. Mai gargaɗin ya ƙunsa? Ya ce: watun zira yawmal jam'i, domin ka yi gargaɗin abin da zai faru, abin da za a tarar, tsananin da ke gaba, ƙetare-ƙetaren da za a yi, tsayuwa da za a yi gaban Allah, ɗibiya ma'auni, karɓar littafi hannun dama ko hagu, ƙetare siraɗi, wuta ko aljanna, domin ka yi wannan gargaɗin. Shine ranar taruwa, ranar da ba wanda zai ce ina da uzuri, ko na tura wakili, ko ba zan samu zuwa ba, ko kuma ba irin taron mu ba ne. Taro ne wanda invitation ɗin ya samu kowa.
Kuma ba wanda ya isa ya juyar da wannan gayyatar. Rana ne na haɗuwa, la raiba fihi, kuma babu shakka, babu kokwanto, ba makawa wannan ranan sai ya zo. Kuma in ya zo, mutane za su kasu kashi biyu ne, ba na uku: fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Yanki ɗaya ana aljanna, Allah ya sa muna ciki, Allahumma ja'alna minhum. Ɗaya yankin kuwa suna cikin wuta, a'azana Allahu wa ajarana. To wannan gargaɗi Allah ya ce a fara da wannan birni. Don haka ya ku matasan Ummul Qura, ya ku dattijan Ummul Qura, ya ku mazan Ummul Qura, ya ku matan Ummul Qura, abin mamaki ne a ce za a samu har bokaye da malaman duba da 'yan bori da 'yan 419 da 'yan bani na iya za su iya baje kolinsu a wannan gari, kuma kuna zaune kuna kallo. Ba ku yanda aka fatattake su a Najeriya, yanda aka fatattake su a Jamhuriyar Nijar, yanda aka fatattake su a Ghana, yanda aka fatattake su a Burkina Faso da sauran ƙasashe, Sudan, suka zo suna neman su kafa sansani a nan a unguwanni na ainihin 'yan uwa musulmi ahalus sunna. Lallai akwai abin mamaki. Cikamakin annabawa, shugaban manzanni, shugaban 'ya'yan Adamu ya ce: laisa minna man takahhana aw tukuhhina lahu, aw sahara aw suhira lahu, aw tadayyara aw tudayyara lahu. Ya ce: man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Da wanda ya yi bokanci, da wanda ya je aka mishi bokanci, da wanda ya yi sihiri, da wanda ya je aka mishi sihiri, da wanda ya yi camfi, da wanda ya je aka yi mishi camfi, gaba ɗaya manzon tsira ya ce bai daga cikinmu. Hanyar shi daban, hanyar manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam daban. Ya ce kai, wanda ya je wurin boka, waye boka? Boka shine wanda za ka je ya baka labarin abin da zai faru nan gaba, ko ya ce wani abu zai faru da kai nan gaba, za ka yi arziki, ko kuma a tafiyar da za ka yi akwai sa'a. To in ban da rashin hankalin ma mai zuwa wurin boka wai ya bashi sa'a? In ka je fa, ko kika je kika ce kin zo neman sa'an, ko kina so ya duba miki akwai alheri ko ba alherin, bayan duk kafin wani ma kafin a fara maganan sai an gabatar da wani abu na riyalai ko daloli. To in kai kina da hankali ko kai kana da hankali, kai da ka je wurin wannan mai ce zai duba maka alheri ko rashin shi, da ka je ai kai ya kamata ya baka, tunda ya san inda alherin yake, ya san inda. Amma kaga yanzu shine sa'an da yake gaya maka yanzu shi yayi sa'a, tun da gashi yana zaune bai je ko ina ba an kawo mishi, waye sa'a? Kaga boka shi yayi sa'a. Saboda haka boka shine mai ce ainihin ga alherin gaba. Shi ko malamin duba, arraf, shine wanda zai zana ƙasa, ko ya ƙirga wani tsakuwa, ko ya ƙirga carbi, ko ya kalli sama, sannan ya ce ga yadda al'amari yake, ba da labarin abin da ya riga ya wuce. Ya hana ka zaman lafiya da makwabtanka, ya hana mata zaman lafiya da abokan zamanta, kishiyoyinta, ya hana miji zaman lafiya da matan shi, domin da ya bi haka ya haka zai ce yana nan an bizne a dokin ƙofa, ko an bizne a tsakar gida, ko an sa a gindin fulo, ko yana nan a cikin kitsonta. Kun ga shi kenan ya haddasa gaba. To wanda ya je wurin ɗaya daga cikinsu har ya nemi wani bayani kuma aka faɗa ya gaskanta, ya kafircewa abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kafircewa Alƙur'anin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cikin wasiyar da Allah ya yi wa Annabi Nuhu akwai camfi? Cikin wasiyar da Allah ya yi wa Annabi Nuhu akwai duba, akwai guru, akwai laya, akwai kambu? Kana ga ka ga ɗakin Ka'aba, gunda za ka je ka ɗaga hannu ka faɗa wa Allah, an raba ka da Allah, ka ɗaura guru a kwankwasonka, kambu a dantsanka, laya a aljihunka, laya a tsakar gidanka, laya a tsakar ɗakinka, gindin filonka laya, ga gindin katifarka laya, duk inda za ka je laya. Kenan a fakaice an sake komawa jahiliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, Allah lokacin da ya aiko shi akwai gumaka 360 a ɗakin Ka'aba. Haka ne ko ba haka ba?
Sannan kowane gida akwai gunki. To shi kenan yanzu ba za a iya zuwa a mammakala wa ɗakin Ka'aba layoyin a dawo da gumakan ba, amma an dawo da na cikin gidaje. Domin yau in za ka binciki gidan wani sai ka da laya sama da 200. Akwai nashi masu yawa, akwai na matan shi, akwai na 'ya'yan shi, akwai na jikokin shi, bakin shi sun zo da shi. Kila ma a gidan shi aka sauƙi bokan. A wannan gidan ka fitar da laya 500 ma ai ka samu kaɗan ko? To saboda haka Allah ya shar'anta mana wannan addinin, irin addinin da yawa annabin shi Nuhu wasiya da shi. Ya ce wallazi auhayna ilaika, kuma shi ne fa addinin da muka yi wahayi zuwa gare ka ya Muhammad sallallahu alaika wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Abinda Allah ya wahayi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shi ya yi wahayi ga sauran annabawan, domin ya ce menene? Walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah ya ce walaqad uhiya ilayka, haƙiƙa mun yi saƙo zuwa gare ka, mun maka wahayi ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ila allazina min qablika, haka nan muka yi wannan saƙo ga annabawa da manzanni da suka wuce kafin kai. Abinda saƙon ya ƙunsa, la in asharakta, mai jin Hausa yana kiran irin wannan magana yankan uwa ya ishi tayi. Idan aka ce in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shirka, Allah ya ce la yahbatanna amaluka, shirka zai bata maka sallarka, shirka zai bata maka azuminka, shirka zai bata maka zakkanka, shirka zai bata maka hajinka, sarfan da adalan da kai gaba ɗaya shirka zai ragargaza ta ya wance kalar da ita. Idan aka faɗa wa cikamakin annabawa haka, to kai cakulatin ɓangaro kuma yaya? Kai da ba koman komai ba, kai shirka ka ɗaura laya, kai shirka ka ɗaura guru, kai shirka ka je wurin boka, kai shirka ka je kana sujada wani abu ba Allah ba, kana ƙudura wani abu zai taimake ka ba Allah ba, kana ƙudura wani abu zai azurta ka ba Allah ba, kana tsoron wani abu zai talauta ka ba Allah ba. Idan an ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in yayi shirka, sallar shi, azumin shi, zakkan shi, hajin shi, sarfan adalan gaba ɗaya ya rushe, to kai fa? Kuma ƙarshe ma Allah ya ce wala takunanna minal khasirin. Wallahi in dai kai wani abin da ya kama da shirka, da babban shirka da ƙaramar shirka, wallahi za ka zan cikin wanda suka yi asarar rayuwarsu gaba ɗaya. Me za ka yi kuɓutar da kai daga asara? Allah ya ce balillah.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Allah ya ce bal, abin da za ka yi kawai Allahu fa'abud, balillaha fa'abud, Allah kawai za ka bautawa, ka yi kwaɗayin rahamar Allah, ka ji tsoron azabar Allah, ka nemi kusanci ga Allah, ka bi umarnin Allah, abin da Allah ya hana ka hannu, abin da Allah ya umarni ka aikata. Allah kawai za ka bautawa, domin al'ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al'amali wal aqwali zahirati wal batina. Abinda ake kira ibada ya tattaro duk wani abin da Allah yake so, duk wani abin da Allah ya yarda da shi ibada ne, magana ko aiki na bayyane ko na ɓoye. Saboda haka bauta wa Allah, ka aikata abin da Allah yake so ya yarda da shi, ka faɗi abin da Allah yake so ya yarda da shi, ka je wurin da Allah yake so ya yarda da shi, ka nisanci abin da Allah baya so, Allah bai yarda da shi ba. Wa kun mina shakirin, ka zama cikin masu gode wa ni'imar Allah. Allah da ya yi ka mutum bai yi ka aljani ba, Allah ya yi ka mutum bai yi ka dabba ba. Sannan kuma ka ce Allah za ka yi wa butulci, abin da ya ce ka yi ba za ka yi ba, abin da ya ce kar ka yi shi za ka yi. Allah bai halicce ka da wata manufa ba illa ka bauta mishi shi kaɗai. Shi ne mai azurtawa, shi ne mai talautawa, shi ne mai ɗaukakawa, shi ne mai ƙasƙantarwa, shi ne mai komai da komai. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wannan addini da Allah ya umarce mu mu yi shine addinin da ya wahayi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa. Shine addinin da muka yi wasiya ga Annabi Ibrahim, shine addinin da muka yi wasiya ga Annabi Musa, shine addinin da muka yi wasiya ga Annabi Isa. Me wasiyan? An aqimu dina Wala tatafarraqu fi. Ku tsayar da addini khalisan